Ana son mutum ya koyi da ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙanƙan da kai da kuma rashin wulaƙanta mutane ko tozarta mutane. Bi hasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akahu al-muslim. Ya isa mutum kayan sharri da zai kwasa ya je alkiyama da shi a ce yana tozarta ɗan uwan shi musulmi. A ce baka da wani aiki sai ka musguna ko ka tozarta wa ɗan uwanka musulmi, to wannan kayan sharrin ya isa kayan sharri. Domin duk wanda ya zama ya je ran alkiyama gaban Allah subhanahu wata'ala, mutane suna da matsala da shi, suna da jin haushinsa, suna da jin takaicin irin mu'amalan da ya musu, to ba zai sha ba. Wallahi ba zai sha ba. Shine wanda manzon Allah ya ce al-muflisu min ummati. Za a daka wasoso akan duk aikin ladan da yayi. Duk tsawon zamani da ya kwashe yana karatun Alkur'ani, duk tsawon shekaru da ya kwashe yana azumin nafila da sallolin dare, da an zo filin mahshar aka samu ya zagi wane, ya ci mutuncin wane, ya zubar da jinin wane, ya ma wane giba, ya ma wane ƙarya, ya ma wane kallon banza, shi kuma ya ji ba daɗi, baka za a kwasan wannan sallolin ana miƙa musu. In salloli sun ƙare a koma azumi, in sun ƙare duk aikin kirki sai an daka musu waso sun ƙare. Kuma ga masu haƙƙi suna nan sun nace sun ce ba za su yafe. Don ranar kiyama ba mai yafewa. Ranar kiyama ba mai yafewa. A duniya ake yafiya, amma ranar kiyama kowa nema yake ya zai samu abin da zai cika mishi ma'auni ya wuce. To a wannan lokacin kuma sai a fara kwaso zunubin su kuma. Ka zo ka kalli mutum, ka aibata shi da wani zunubi da yake aikata, sai a ce ku kwaso zunubin da yayi na zinan da yayi da shekara 50 a bashi. Kai baka taɓa zina ba, amma ga laifin zina a cikin laifukanka. Me yasa? Saboda aibata irin waɗannan. Ba ruwanka.